يغفر الذنب وتنزه يا مولانا النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل، بسط الأرض بقدرته وأرسى الجبل. أشهد أن لا إله إلا هو، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله قد أدى الرسالة وبلغ الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 121 min silsilati durusi hadhal kitab, wanda ba mu gushe ba a cikin babi na 40 daga cikin jeren giyar babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da kirki ga iyaye, ko ɗa'a ma iyaye, ko mutunta iyaye, ko darajanta iyaye, ko sanin kimar iyaye, ko faranta ma iyaye, da kuma sadar da zumunta. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu kurakuransu. Ya Allah, ka shigar da su aljanna firdausi. Ya Allah, dukkanin kuncin da yake damun su a cikin zukatansu, Allah ka ɗauke musu. Waɗanda muke raye tare da su, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon ƙarewa da su a cikin aminci. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, ka musu rahama, ka haskaka kabarburransu, ya rabbal alamin, innaka antas sami'ud du'a wa bil ijabati jadir. A satin da ya gabata, qara'ana al-ayat allati ala sadri hadha al-bab. Mun karanta ayoyin da ke farkon wannan babin da malam ya kawo muna gabaki ɗayansu, sai dan ya kasance tuni za mu ƙara maimaita su a taƙaice domin mu san kima da kuma haƙƙi na waɗannan iyayen mahaifa guda biyu, waɗanda babu wani mutum a gidan duniya bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai kima ko daraja ta mahaifa. Don haka mahaifa ba abin wulaƙantawa ba ne. Mahaifa waɗanda ya kamata a so ne, mahaifa waɗanda ya kamata a saurara ne idan suna magana, mahaifa waɗanda ya kamata a ji ne sa'an nan a musu ɗa'a, sai dai bancin a cikin saɓin Allah, sai dai a wurin da ya kasance Allah yake so, wurin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, la sam'a wa la ta'a. Mahaifa waɗanda ya cancanci a faranta musu ne, ba a bakanta musu ba. Mahaifa waɗanda ya cancanci a sadaukar da duk abin da za a iya sadaukarwa don su ne. Allah Maɗaukakin Sarki, ka saka musu da alkhairi. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka saka musu da alkhairi. Mahaifa waɗanda suke cancanta a dinga musu addu'a ne dare da rana, a dinga musu addu'a ne a cikin sallah, a wajen sallah, a duk wani bagire da ake fatar karɓan addu'a, ya kamata a dinga ma iyaye. Saboda wallahi babu wanda ya kai darajar mahaifa A duniya bayan Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Allah ya ce, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahib bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Kuma ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da komai da kowa a cikin ibadarsa. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu, su kuma iyaye a faranta musu. Wa bidhil qurba, haka ma da ma'abuci kusanci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai mabukata, wal jari dhil qurba, da makoci ma'abuci kusanci, wal jari junub, haka ma da makoci na gefe, wasahib bil jamb, da aboki na gefe, wa ibn sabil, da kuma ɗan hanya, wa ma malakat aymanukum, da abunda damar ku ta mallaka na bayi. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku ji tsoron Allah nan da kuke roƙon juna da shi, kuke magiya da shi, wal arham, da kuma zumunta, ku ji tsoron katsa zumunta. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wallazina yasluna ma amara Allah bihi an yusal, kuma waɗannan da suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar da shi, shine zumunta. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, kuma mun yi wasici ga mutum game da lamarin iyayensa da ya kyautata musu, da ya mutunta su, da ya faranta musu, da ya agaza musu, da ya taimake su, da ya darajanta su, domin duka suna cancantar wannan, matsayinka na ɗa ko matsayinki na ‘ya. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى ربك, كما أبنججنك يا هكنتا يا وجبت da cewa Allah ta'budu illa iya, kada ku bauta ma kowa sai shi kadai karan kansa, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan bautar. Wa bil walidaini ihsana, sa'annan su ma mahaifa iyaye a kyautata musu. Imma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai lokacin tsufa tare da kai, idan ɗaya daga cikin su ya kai lokacin kasawa tare da kai, aw kilahuma, ko dukanin su, fala taqul lahumu uff, kada ka yadda ka maisa musu mummunar magana, kada ka yadda ka ce musu tir, kada ka yadda ka zage su, kada ka yadda ka ɗaga sautin kai kasance sama akan nasu. Wala tanharhuma, sa'annan kada ka tozarta su, sa'annan kada ka wulaƙanta su. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutuntawa, ka faɗa musu magana ta soyayya, ka faɗa musu magana ta girmamawa. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, sa'annan ka sassautar da kanka a gaba gare su, sa'annan ka taimaka musu da abin da Allah ya hore maka, sa'annan ka yi ƙoƙari su ka kasance kai ne farin cikin su a cikin rayuwa. Wa qul rabbi irhamhuma, sa'annan ka dinga addu'a ka ce, ya Ubangiji na, irhamhuma, ka ji kansu, ya Ubangiji na, ka tausaya musu, ka rahamshe su, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni a lokacin da ina ƙarami, suka tausaya min, suka agaza min, suka taimaka min, suka kula da ni, suka zamto farin ciki na a cikin rayuwa a lokacin da ban san abin da yake damuna ba, a lokacin da ban san me kyakkyawa gare ni ba fiye da mummuna. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa wasaina al-insan, kuma mun wasici ga mutum, biwalidayhi, game da lamarin iyayensa, hamalatu ummu, mahaifiyar shi ta ɗauke shi a cikin cikinta, wahanan ala wahan, rauni bisa rauni, Kunci bisa kunci, wahala bisa wahala. Wa fisaluhu fi amain, sa'annan kuma ta rene shi da renon da ta mishi a cikin shekaru guda 2 har zuwa lokacin da aka yaye shi. Anishkurli, don haka idan kana da hankali ka gode mini, wali walidaika, da kuma iyayenka. Ilayyal masir, domin makoma ta wace, ni ke da wuta, ni ke da aljanna. Waɗannan na sanya a kanka wajibi ne ka mutunta su, wajibi ne ka taimaka musu, wajibi ne ka darajanta su, wajibi ne ka ɗauke su su ne wasu mutane gare ka a cikin rayuwa da babu wasu da suka kai kimarsu bayan Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu ikon da'a ga iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, malam ya ce an samu wannan hadisin daga Abi Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal ya ce sa'altu nabi, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, cikin ayyuka wani aiki ne a mafi soyuwa ga Allah Maɗaukaki, wani aiki ne Allah fi so the most fiye da sauran ayyuka ga baki ɗaya? Domin duk wani aiki na alkhairi Allah yana son shi, ai shi yasa ma aka kiraye shi ibada, ai shi yasa ma idan kai za a baka lada da fatar samun lada a wurin Allah. So amma cikin ayyukan ma wanne ne Allah ya fi so ka aikata the most fiye da duk wani aiki wanda ba shi ba daga cikin ayyuka na alkhairi? Wannan sahabin ya tambayi manzon Allah. Qal, sai manzon Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Li'anna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, domin sallah ta kasance ga masu imani aba ce wadda aka sanya ma lokaci, a yi ta cikin lokacinta. Idan aka yi ta gabanin lokacinta, Allah baya buƙata. Mai kula da ita wannan shine dan albarka, mai tsare ta, ya kiyaye ta, ya yi ta kamar yadda manzon Allah ya yi ta, shine ke samun gidan aljanna. Ita ce ke kasancewa karɓaɓɓiya a wurin Allah, domin la hazza fil Islami liman taraka salah, babu wani rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Babu alkhairi, babu wani abun kai gida ga duk wanda ya kasance baya yin sallah. A yi ta a cikin jama'a, a yi ta dan Allah, a yi ta irin ta Annabi Muhammad. Domin duk yadda ka yi sallah a cikin rayuwarka a gidan duniya, idan baka yi ta irin ta manzon Allah ba, Allah ba zai amshe ta ba. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Ruku'u irin na Annabi Muhammad, sujuda irin ta manzon Allah, zama irin na manzon Allah, karatu irin na manzon Allah, ka in fact dukkanin sallar gabaki ɗaya irin ta Annabi Muhammad. Idan baka yi sallah irin ta manzon Allah ba, Allah ba zai amshe ta ba. Sannan tsakanin maza da mata duka wajibi ne su yi sallah irin ta manzon Allah, domin ba bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji, sai fa idan akwai dalili ko hujja ingantacciya akan wannan, kuma babu ta gabaki ɗaya a cikin hadisan manzon Allah. Don haka mata su yi sallah irin ta manzon Allah, mazan ma su yi sallah irin ta manzon Allah, sannan Allah ya karɓe ta. Sa'annan maza su yi sallah a cikin jami'i. Idan baka yi sallah a cikin jami'i ba, Allah ba zai karɓe ta ba. Babu wani uzuri, ba wani dalili, ba wata hujja da ke hana maka yin sallah a cikin jama'a kai namiji. Ke kuma mace ki sallah a cikin gida, cikin ɗakin ki, kin fi samun lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu tsare sallah, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare salloli gabaki ɗayan su, ku kula da su akan lokutan su, ku yi su kamar yadda manzon Allah ya umurta. Wannan shine hanyar samun tsira fi dunya wal akhirah. Sallah tana kasancewa dalili na shiryar rayuwarka, dalili na samun arziki, dalili na kawar da kunci a cikin zuciyarka da kuma rayuwarka. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a duk lokacin da manzon Allah yake cikin wani kunci ko tsanani cikin rayuwa, yakan kira Bilal ya ce arihna biha ya Bilal, ka ba mu sanyi, ka ba mu nutsuwa ya kai Bilal. A dalilin me? Yin sallah. Ka kira yi sallah mu zo mu yi sallah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani game da sallah, duk wanda ya kasance yana kula da ita wannan fa, So tana nisan tashi daga sabon Allah, tana nisan tashi daga zunubai. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Allah ka ba mu ikon kula da sallah. Qultu, nace, thumma ay, sa'an nan me ya manzon Allah? Qal, manzon Allah ya ce, birrul walidaini, da'a ga iyaye, kirki ga iyaye. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, ku mutunta iyayenku, ku kimanta iyayenku, ku darajanta iyayenku, su kuma ‘'ya'yanku sai su mutunta ku, su kuma ‘'ya'yanku sai su ga darajar ku. Amma idan ka wulaƙanta iyayenka, to ɗanka ba zai girmama ka ba. Idan kika wulaƙanta iyayenki, to ɗanki, ‘'yarki ba za su mutunta ki ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-jaza'a min jinsil amal, yadda kai shi za a ma a cikin rayuwarka. Qultu, nace, thumma ay, sa'an nan wani aiki yafi soyuwa a wurin Allah? Qala, ya ce, al-jihad fi sabilillah, da yin jihadi a cikin hanyar Allah. Ka duba falalar jihadi, ka duba kimar jihadi, ka duba darajar jihadi, amma aka kawo shi na uku, aka gabatar da da'a ma iyaye akan jihadi. Me yake bayyana maka? Kirki ga iyaye, da'a ga iyaye, mutunta iyaye ba ƙaramin lada ke gare shi ba a sunnar Manzon Allah, ba ƙaramin wajibi ba ne daga cikin wajibai ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon kula. Wa an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, la yajzi waladun walida illa an yajidahu mamluka fayashtariyahu fayu'tiqah, rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, la yajzi waladun walida, wani ɗa ba zai taɓa iya saka ma mahaifi ba. Ba wani ɗa a gidan duniya da za a ce gashi ɗa wannan da aka haifa da zai iya sakawa mahaifin shi. Ya haife ka ko ka zo gidan duniya a sanadiyya ta shi karan shi mahaifi ake magana a nan. So wace hanya za ka iya bi a ce ka saka ma mahaifinka duk ɗawainiyar da yi, wahalar da ya da kai ga baki ɗaya, tun daga haifuwarka da aka yi? Eh, ba shi ya haife ka ba, eh, tabbas akwai wannan, amma kuma shi ma sila ne wurin haifuwarka, dan shi ya aure gyatumarka har aka zo aka samu cikinka, har aka haife ka, ya kula da cinka, shanka da sauran lamurra ga baki ɗaya. So idan har kana son saka mahaifinka, a ce gashi kayi wani aiki da za a ce matsayin sakamako ne gare shi, ka biya shi, to babu yadda za a yi ka iya wannan, in ji manzon Allah, illa an yaji da mamluka, sai fa idan ɗan ya samu mahaifin matsayin bawa, ka same shi bawa, fa yashtariyahu, sai ya siyo shi, fa yu'tiqahu, sai ya yanta shi. Ta nan ne kaɗai za a ce me kana iya sakawa mahaifinka. Wannan ko shi ka ɗan yi wani kaso ne daga cikin wannan na matsayin sakayya gare shi. Amma duk duniya babu wanda yake ya saka ma uwa ko uba, Allah kaɗai ke iya sakayya gare su. Kai dai naka ka musu biyayya, kai dai naka ka mutunta su, kai dai naka ka darajanta su. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa anhu aidan, daga Abu Hurairah kuma radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniyar, falyukrim dhaifa, to ya mutunta baƙon shi, to ya darajanta baƙon shi. Idan ka yi baƙo, ka mutunta shi, ka darajanta shi. Idan ki yi baƙuwa, ki mutunta ta, ki darajanta ta, a saki fuska, a yi taɗi wannan, a gabatar musu abin da Allah ya hore. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, falyasir rahimahu, to ya sadar da zumuntarsa. Wanda wannan na daga cikin kashi na biyu na wannan babin, shine mai sadar da zumunta. Wani lamari mai girma da muke fama da shi a wannan zamanin, yadda al'umma suka koma a wannan lokacin, zumunta ba su ɗauke ta a bakin komai ba a cikin rayuwarsu. Ba a darajanta haƙƙin zumunta, ba a darajanta haƙƙin ‘'yan uwa. Me yasa?
Saboda rashin imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ma wannan duniyar. Annabi ya kira mu cewa duk wanda ya kasance ya imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, to ya sadar da zumunta ƴan uwansa. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ke cikin al-silsila as-sahiha, hadisin na 2210, ya inganta daga Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa inna min alamati sa'a, lallai yana daga cikin alamomin tashin alkiyama shine an yadhhara al-fuhsh, a samu alfasha ta bayyanu a cikin al'umma, wata fahush, da kuma jawo alfashat, ya zamto ana yin ta da yaɗa ta, ana aikata ta ba jin kunyar Allah, ballantana bayan Allah. Sannan ya ce kuma wa qati'atu rahim, da kuma katsi zumunta. Wannan in ji manzon Allah. Sai dai mu ce wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya faɗi gaskiya, sa'an nan manzon Allah ya faɗi gaskiya. Ba ma zumunta a yau, mun wulaƙanta ta. Idan ma har za mu je mu yi, za mu je mu yi ne kaɗai wurin da muke tamanin za mu samu wani abu. Su waɗanda ake zumuntar gare su sun wulaƙanta ta, waɗanda ke zuwa su ma karan kansu ba don Allah suke zuwa ba, ba ɗauke ta a bakin komai ba, wanda za mu ji haɗarin katsa zumunta a hadisan da suke gaba. Sa'an nan Annabi Muhammad ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniya, falyaqul khaira aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Masu hikima suka ce as-sumtu hikma wa qalilun fa'ilu. Shiru hikima ce, amma kaɗan ne suke aikatawa. Kada ka zanto farfara, mutum mai yawan surutu. Al'ummar wannan zamanin, kai da kowane zamani, suna da yawan son jin labari, suna da yawan son jin surutu. Su ka iya mallaka harshenka, ka san wa kake faɗi ma sirrinka, ka san wa kake gaya ma magana, ka san da wa kake shawara a gidan duniya, ka san waye abokinka. Saboda mafi yawan mutanen wannan zamanin mayaudara ne, mafi yawan mutanen wannan zamanin makirai ne, mafi yawan mutanen wannan zamanin mahassada ne, mafi yawan mutanen wannan zamanin macuta ne. Sai wanda Allah ya tsare daga cikinsu, Allah ka samu daga ciki. Za ka zo ka kawo mishi labarin ka, kana tamanin ka ba da aminci, ashe baka sani ba. Wannan shirme ka yi, domin kana faɗi zai je ya ƙara ya kai ma wani. Kaga zanto annamimi kenan, yana yaɗa zanto kanka zuwa ga mutane. Kai ka zanto kai ne makullin zuciyarka, kai ne sirrin rayuwarka gabaki ɗaya. Idan za ka nemi shawara, ka nemi shawara wurin waɗanda suke jin tsoron Allah, in ji malamin sunna. Saboda su kana da amincin cewa insha Allahu ba za su iya ɗaukar labarin ka su je su kai ma wani ba. Mutum nawa ka amince ma yana nan yana ha'inta ka a ƙarƙashin ƙasa? Mace nawa ta amince ma abokiyarta, ƙawarta wannan fa, amma tana nan tana ha'intar ta. Ke ki zamto ke ce makullin rayuwarki, ke ce makullin sirrin zuciyarki. Wannan fa ki kai kokinki zuwa ga Allah, ka kai kokinka zuwa ga Allah, shi yana jinka, yana fidda kai cikin wannan halin. Ita kuma wannan ko wannan fa sai dai ya ƙara tura ka a cikin damuwa, domin a lokacin da ka zo ka waye gari da cewa ka san da cewa ashe labarin nan da ka gaya mata, labarin nan da kika gaya mata, ta ɗauka ta kai ma wani, yanzu ba a ji kunya ba? Yana iya sababar da husuma, gaba, hasada, faɗa, husuma tsakankaninku. So ka bar abun a cikin zuciyarka, ka haɗiye, ka roƙi Allah maka magani cikin rayuwa. Amma kaga mutane, ka daina amince musu, amma ka zamto kuma mai kyakkyawar zuciya a cikin al'umma. Idan za ka yi zama da mutane, ka zauna da su da zuciya ƙwara ɗaya don Allah kawai. Sannan ka daina ɗaukar mutane mafi yawancinsu mututa ne, mafi yawancinsu azalumai ne. Ɗaya dama ai ba kowa zai shiga aljanna ba a gobe kiyama. Wannan kalmar Allah ce. Wasu dole su sun shiga cikin wuta, wasu kuma za su shiga aljanna. Allah ka samu daga cikin su. So ka san da wa kake hulɗa, ka san wa kake gaya ma magana ka, ki san wa kike faɗa ma sirrinki a gidan duniya. Ya Allah ka muna tsari a cikin rayuwa. So mu dinga faɗin alkhairi, mu dinga zikiri, mu yi karatun alqur'ani, mu yaɗa da'awa, mu faɗi alkhairi. Idan ba haka ba, mu shiru. Shirin a cikin wannan fa ba shine ka kan baki ba gum. Sabbihillah, hallilillah, iqra alquran, istaghfirillah subhanahu wa ta'ala. Kai tasbihi, kai istighfari, kai hailala, kai hauqala, kai karanta alqur'ani. Wannan shi ake buƙata a wurinka. Kaga wannan bakin, wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaid alsinatuhum. Babu abin da ke sa mutane a kifar da su a cikin wutar jahannama Kan fuskokinsu, in ji manzon Allah, kamar me? Girbe-girben harsunansu. Baki wannan fa. Annabi ya ce, man yadmunu li ma baina lahayaihi, wa zai lamunce min abin da ke tsakanin labattan shi? Yana nufin alfan baki. Udmina lahu aljanna, ni kuma zan lamunce mai shiga gidan aljanna. Ya Allah, ka samu aljanna. Wa anhu, daga Abu Hurairah, qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa hatta idha faraga minhum qamat ar-rahim فقالت: هذا مقام الآعذ بك من القطيعة. قال: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال: فذلك لك. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا إن شئتم: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. النبي محمد إن الله تعالى خلق الخلق، lalle Allah Maɗaukaki ya halicci halittu gabaki ɗayansu, hatta idza faraga minhum, a lokacin da Allah ya ƙare halitta halittu gabaki ɗaya, qamatur rahim, sai zumunta ta miƙe, domin ita ma halitta ce daga cikin halittun Allah. Babu abin da ke cikin sama ko ƙasa sai face halitta ne daga cikin halittun Allah. An ƙara halittarka. Wannan kuskure ne mu ce ai duk ɗan adam ba a gama halittarsa ba. La, babu wanda ba a ƙara halittar shi ba a gidan duniya, sai dai kana gudana ne a cikin mai ƙaddara ta Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da kaga bai faru gare ka ba, da wanda zai faru gare ka, da wanda ya faru gare ka, duka wannan ƙaddarawar Allah Maɗaukakin sarki ce. An riga da an ƙare da bayi, ‘yan uwa musulmi. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan imani. So bayan Allah ya ƙare wannan, sai zumunta ta miƙe. Faƙalat, ta ce, hadha muqamul a'idh bik min alqadi'a, wannan shine matsaya ta mai neman tsari daga wurinka ya Ubangiji, min alqadi'a, daga yanki zumunta. Ina neman tsarinka daga mutane su dinga yanke ni. Qala, ya ce, na'am, eh, ama tardaini, shin ba za ki yadda ba ke zumunta, an asila man wasalaki, da in sadar da duk wanda ya sadar da ke zuwa ga rahamata, wa aqta'a man qata'aki, sa'an nan in yanke duk wanda ya yanke ki daga rahamata? Eh, ba za ki yadda ba? Qala, tace, bala, eh, na yadda, na gamsu, na'am ya rabb. Qala, sai Allah ya ce, fa dhalika laki, to na yarda miki da wannan. Duk wanda ya sadar da zumunta, Allah zai sadar da shi zuwa ga rahama ce, kuma duk wanda ya yanke zumunta, Allah zai yanke shi daga rahama ce, in ji Annabi Muhammad. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sa'annan manzon Allah ce, iqra'u in shi'tum, ku karanta wannan ayar in kun ga dama, ku karanta dan ku wa'aztu, dan ku fahimtu, dan ku gyara abin da ke tsakaninku da ku da ƴan uwanku waɗanda ba ku zuwa zumuntarsu, waɗanda kuka yanke ta dan abin duniya ko dan rayuwa ko dan wata kusuma, kuka kasa jurewa, kuka kasa haƙuri. Ku karanta wannan ayar wadda Allah yake cewa a suratu Muhammad: fa hal asaitum in tawallaitum, shin wai yanzu kun kusa da ya kasance ku juya ku bayar da baya, an tufsidu fil ardi, da ku yi banna a doron ƙasa, da ku zo ku dinga bayar da banna a doron ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, sa'annan ku yanke zumuntocinku, sa'annan ku yanke zumuntarku. Ula'ika alladhina la'anahumullah, to waɗancan da ke yanke zumunta, waɗanda ke sababar da banna a doron ƙasa, domin wanda ke yanke zumunta wannan mabannaci ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanda ke yanke zumunta ba sa zuwa, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu, ay mutradun wa mub'idun an rahmatillahi ta'ala, an kore su daga rahamar Allah, an nisanta su daga rahamar Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Fa asammahum, sa'annan Allah ya kurumtar da su. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Sharh Riyadus Salihin, a juz'i na 3, shafin 300, yake cewa fa asammahum, sai Allah ya kurmantar da su, ya kurmantar da jinsu. Wannan fa ai ba sa jin gaskiya, sannan koda sun ji, man tafa'i biha, ba za su amfanu da ita ba, saboda son zuciya da ke cikin zukatansu, saboda banna da ke cikin zukatansu. Wa a'ma absaruhum, kuma Allah ya makantar da ganinsu. Ga gaskiya suna gani, ba sa bi.
Ana karanta ayoyin Alqur'ani, hadisan manzon Allah, ku ji tsoron Allah masu yanke zumunta, ku koma ku sake gyara ta, amma ba za su iya bi ba saboda wannan garwashin na sabawa Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah da ke ƙoƙona a cikin zukatansu. Ya Allah ka kiyaye mu. Wanda dama haka Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idan aka kiraye ku zuwa ga Allah da manzon Allah da abin da ke rayar da ku, ke gyara muku rayuwar nan fa ku karɓa, in ji Allah. Sannan ku sani anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah na sanya shamaki tsakanin mutum da zuciyar shi. In ana faɗi ma gaskiya, ka saurara sannan ka aikata. Kada kai girman kai, kada kai watsi da ita. Ka dubi cewa wanda ke faɗi ai bai kai darajar ka ba ta dukiya, darajar ka ba ta ilimi, darajar ka ba ta matsayi a wannan halin. Sai kai biris ka ƙyale ga baki ɗaya, ka kiyaye, domin akwai lokacin da kana buƙatar ka bi wannan gaskiyar ba za ka iya ba, lokaci ya riga da ya ƙure shi. Allah ka shigar da mu. Hannunka mai sanda Allah yake ta yi gabayi dare da rana a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ba kowa yake hankalta ba sai masu ilimi, masu hankali. Allah ka samu daga cikin su. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lil Bukhari, a cikin wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, fa qala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, man wasalaki wasaltuhu, duk wanda ya sadar da keke zumunta zan sadar da shi zuwa ga rahamata. Wa man qata'aki qata'tuhu, kuma duk wanda ya yanke ki, ya katse ki, bai zuwa ziyarar ƴan uwan shi, bai zuwa sadar da zumuntar ƴan uwan shi, shi ma zan yanke shi daga rahamata, inji Allah madaukakin sarki, bisa ga faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi. Ko ka san da cewa kila dalilin da yasa arzikinka kullum yake ja da baya a dalilin katse zumunta ne? Ko ka san da cewa dalilin da yasa kake cikin kunci ko da yaushe dalilin zumunta ne? Ko ka san da cewa dalilin da yasa ka kasa cimma muradanka a cikin rayuwa dalilin yanke zumunta ne? Sai me yasa ba za ka gyara ba ne? Me yasa ba za ka jaye abin da yake cikin zuciyarka ba ne? Me yasa ba za ki haƙuri ba ne? Ka kauda wannan gabaki ɗaya, sai ka tarar da Allah ya gyara ma dukkanin lamuranka gabaki ɗaya. Domin ba a cimma dukkanin abin da ake muradin cimma a gidan duniya ta hanyar sabawa Allah madaukakin sarki. Ana cimma dukkanin abin da ake buƙata ne ta hanyar yin biyayya ga Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa anhu, har wayo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, cikin mutane wane ne yafi cancantar da in kyautata zamantakewa ta da shi, in gyara alaƙa ta da shi, in yi zaman mutunci da shi? Yake tambayar manzon Allah. Qal, sai manzon Allah ce, ummuk, mahaifiyarka. Qal, ya sake tambayar manzon Allah, thumma man, sa'annan wa? Qal, ya ce ummuk, mahaifiyarka. Qal, ya ce sa'annan wa? Thumma man, sa'annan waye? Qal, ya ce ummuk, mahaifiyarka. Qal, ya ce thumma man, sa'annan wa? Qal, ya ce abuka, mahaifinka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, man ahaqqun nas bi husni suhba, cikin mutane wane ne fi cancantar da a kyautata abokantaka da shi, zamantakewa da shi, zama da shi a gidan duniya, ai zaman mutunci, zama na amana, na kyautatawa, na darajantawa, na mutuntawa? Qal, sai ce ummuka thumma ummuk, mahaifiyarka, sa'annan mahaifiyarka. Thumma ummuk, sa'annan mahaifiyarka. Thumma abak, sa'annan babanka, sa'annan mahaifinka. Thumma adinaka adinaka, sa'annan na ƙasa ga kai, sa'annan na ƙasa gare ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sahabatu, as-sahaba bi ma'ana as-suhba, shine zamantakewa. Wa qawlu, da faɗin sa, thumma abaka, sa'annan babanka, hakaza huwa mansub bi fi'lin mahdhuf, haka aka kawo shi mansub wanda aka manasba da wani aiki da aka shafe, ai thumma birra abaka, sa'annan kai birra ga mahaifinka, ya kasance nan fa abaka din ya zamto wato maf'ulun bihi ne mansubun bi fatata zahira ala akhirih, kafin kuma ya kasance da minal muttasilin ilaihi kaza wa kaza da inda nuhat, wurin masu nahawu can sai ta da irabin su. Wa hadha, ya ce wa fi riwayatin thumma abuka, wa hadha wadih, wannan shine ya zo kasance wato bayyananne a cikin wannan. So Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Wanda ya fi cancantar a yi zaman kirki da shi a gidan duniya, wanda ya fi cancantar a mutunta shi a gidan duniya, wanda ya fi cancantar a kyautata mai a gidan duniya, ita ce mahaifiya. Sa'an nan mahaifiya, sa'an nan mahaifiya. Kusan so uku manzon Allah ya lissafa ta. Me yasa ya ambace ta kusan so uku? Saboda ka san da cewa wallahi duk duniya babu wanda ya kasance mai kima gare ka da daraja a idanunka da ya kamata ka mutunta, ka darajanta, ka so ganin farin cikin shi, ka saurare shi idan ya ma magana, sa'an nan ka bi. Kada ka taɓa yadda ka mai san mai magana mummuna, kada ka taɓa yadda ka kasance kuncin shi a cikin rayuwa kamar mahaifiya, kamar uwa a gidan duniya. Allah ya ta muna wasiya da iyaye a cikin Alƙur'ani, amma da wa yake farawa? Uwa yake farawa da ita. Ta ɗauke ka a cikin ciki, rauni akan rauni, kunci akan kunci, wahala akan wahala, dare da rana, rashin lafiyoyi. Wannan fa ba za ta yi bacci ba idan kai baka yi shi ba. Cikin halin sanyi ƙoƙari take ta game ta kare ka, a halin zafi ka samu sanyi, a halin kunci ka samu yalwa, kana kuka ta share maka hawaye. Shi yasa duk wanda ya rasa mahaifiya a gidan duniya, to kamar ya rasa ta ƙofa ce daga cikin kofofin gidan aljanna. Duk wanda yake tare da mahaifiya a gidan duniya, to kamar yana tare da ta ƙofa ce daga cikin kofofin aljanna, maftuha kull yawm, tana nan buɗe a koda yaushe. Wannan fa ka yi murmushi gare ta a baka lada, ka mata aikin alkhairi a baka lada, ka faranta mata rayuwa a baka lada, ka taimaka mata a baka lada. Amma idan ka yi fatar samun lada a wurin Allah, ta cancanci wannan. Uwa ko da kafira ce, dole ka mutunta ta. Uwa ko da mushrika ce, dole ka darajanta ta. Uwa ko da a cikin shara ka ganta, cikin jubji, cikin bola, wallahi ta cancanci mutuntawarka. Ka ɗauke ta akan kafaɗarka, ka zamto mata kullum wani abun farin ciki da idan ta ji muryarka tana jin farin ciki, ta gode wa Allah da ya ba ta ɗa'irinka a gidan duniya. Amma uwa ta tsufa, a wulaƙanta ta, a tozarta ta, a fifita mata a kanta, a fifita mai gida a kanta, a fifita wani mutum da ganin ka ɗaya a gidan duniya, da idan da ba tafe ka ba, wallahi ba zai ganka ba a gidan duniya. Uwa, ƴan uwa musulmi, uwa ce, ba a canja mutu wasu na. So mu kasance kullum masu darajanta iyayenmu. Idan ba su raye, mu tabin su da addu'a. Daga bayan mun ƙara addu'a, mutum na biyu da zai biyowa ita ce mahaifiyanmu, na uku mahaifinmu, ko mu haɗe su gabaki ɗayansu. Amma Allah, kada ka taɓa yadda ka wulaƙanta iyayenka a gidan duniya. Duk wanda ya tozarta iyayen shi ko ya wulaƙanta su, wallahi sai Allah wulaƙanta shi fi duniya wal akhirah. Ba a faɗa musu zantuka da ke ɓata musu rai, ba a zagin iyaye, ba za ka faɗi abin da zai kuntata musu ba a cikin rayuwa. Amma mu duba halin da iyaye suke yau a gidan duniya cikin shi na kunci da rashin da'a da rashin biyayya da rashin mutuntawa da ake samu wurin 'ya'yan da suka haifafa. Wannan 'yar, wannan ɗan da ta haifafa, wata sai da aka je aka yanka ta aka fidda wannan yaron ko wannan yarinyar. Amma yanzu ta girma, yanzu ya girma, balaga ashuddahu, balagat ashuddaha fi dunya. Saboda ita ma yanzu ta girma, to za ta ƙoƙarin neman freedom ɗinta a cikin rayuwa. Ka duba foreign countries, abin da ke faruwa ƙasashen ƙetare, da inda ya zamto iyaye ba su da wata kima a idanun 'ya'yansu. Eh, ba za mu yi mamaki ba idan an samu wannan wurin kafirai, saboda su kafirai ne, ba haske ko ƙamshin musulunci a cikin zukatansu. Amma mu fa Alƙur'ani na gabanmu, sunnar Manzon Allah na gabanmu, ana karantawa dare da rana. Bai cancanci a ce a samu wannan auren mu ba. Duk yadda kake son abu a cikin rayuwarka, idan mahaifi ya ce kada ka yi shi ko mahaifiya, ya kamata kai sujuda, kai da'a gare ta. Ya kamata ki sujuda, ki da'a gare ta. Amma ga yamin waye a gidan duniya, mace ko namiji, da ya kasance ya saba wa mahaifannin shi, ya bi abin da shi ke buƙata, daga baya kuma ya farin ciki a cikin rayuwa? Wallahi za ta ƙyale ki ko ta ƙyale ka saboda matsayin darasi gare ka cikin rayuwa. Kai idan ka fahimci ga fuskar ta ma bata so wannan abun ba da zaka je ka aikata, bata so wannan abun ba da zaki je ki aikata, amma sai ta bayyana maka a fili da cewa ka je ka aikata saboda kada ka samu kunci cikin rayuwarka. Wallahi idan ka gane wannan, kada ka yadda ka aikata wannan abin cikin rayuwa. Uwa ce fa, haifuwarka ta yi. Mun tuna da Jurayj, Abdun Salih, bawa na kirki. Mun karanta wannan hadisin.
Me ya faru da shi wannan fa? Addu'ar uwa wannan fa me ta sashe shiga cikin wani mummunan hali cikin rayuwarsa, wanda daga baya ya gane uwar ce wannan fa a dalilin ta ne shi. Amma me yasa mun ba mu hankalta ne a yau? Ka fita gida tafiya, mahaifiyarka na cikin kunci, baka damu ba a cikin rayuwarka. Wani irin ɗa ne kai? Wace irin ƴa ce ke a cikin rayuwa? A ƙasashen ƙetare suna da wannan tsarin su karan kansu, bal wannan doka ce ma. Idan ka je waɗannan ƙasashen ko kana bincike kansu, zaka tarar da wannan fa written ne documented a wurin su, da ba za a takura ma 'ya'ya ba, za a bar 'ya'ya su aikata duk abin da suke so su aikata, ba za ka takura musu ba. Matsayinka na waye? Na mahaifi, dole ka ba su su aikata abin da ransu yake buƙata. Bal wanda ma suna da abin nan elders house ko houses, gidaje ne na tsofaffi ko da cizawa. Dan yaro ya girma ya cimma karatu na ƙila misali high school of learning, ƙila ya shiga institution ya fara karatu universities, so a batta yarinya ta yi shiga da take buƙata, a batta ta yi hulɗa da take buƙata, a batta ta aikata duk abin da ranta yake buƙata, a bata absolute freedom. Idan ko uwa ko uba ya ce interrupting ko intervening cikin wannan abin take buƙata, to tana da iko ta je wurin hukuma ta kai ƙarar wannan uwar tata ko wannan uban nata da cewa ya tauye mata haƙƙinta a cikin rayuwa, ta tauye mata haƙƙinta a cikin rayuwa. Daga nan za a turo hukuma su zo su kama wannan uwar ko wannan ubar, a gurfan da shi a gaban kulliya ta kulle shi, ko a mai mummunan hukunci a wannan hali. Haka fa ke faruwa ƙasashen ƙetare Turawa fa, da yau muka koma ba mu da abin koyi in ba su ba. Su muke so, su muke rayuwa kan tsarin su, su muke rayuwa kan abin da suke so dare da rana. Da yaren su muke dumi, shine wayewa, wanda idan baka iya shi ba baka waye ba, ko da kana da hadda Qur'ani ko sunnar Annabi Muhammad. Wanda ba za a ce ka waye ba, dole sai ka ma Allah ta waye shi. Wanda ya ma Allah ta waye shi ake kira ya waye yau a istilahin mutanen duniya, shirmantattu kenan gabaki ɗaya. Yaren da mahaukaci a ƙasar America shi yake ɗumi da shi, dan ka yi shi a Najeriya taɓi ake maka, congratulating ɗinka ake yi, duka kai ake wani abun kima wannan fa. Mutane kaskantattu wannan fa, ibadul baqar wal khanazir, masu bautar gumaka, masu bautar shanu da kuma aladai. Haka ke faruwa. Yaro zai iya je ya rubuta abin nan report wannan fa, idan mahaifin shi na takura mai, a zo a kama wannan mahaifin. Akwai gidajen da aka yi don tsofaffi kaɗai wannan fa. Tsoho a kamo shi na kuka wannan fa, a je a sa shi a ciki a kulle wannan, ya bar yaro ya wata ka a gidan duniya. Yaro suna da nasu inci, suna da abin da ya kamata, suna da ikon da za su aikata abin da nake ransu yake buƙata. Kaga wannan sabanin musulunci. Ya Allah, duk inda wannan dokar za ta kawo a cikin ƙasar mu da yankunan mu, ya Allah madaukakin sarki, ka halakar da waɗanda za su kawo ta gaba kidiya. So wannan babu ko shakka shine musulunci. Mu mutunta iyaye, mu darajanta iyaye, mu saurare su, mu aikata dukkanin abin da suke buƙata in dai ba sabon Allah ba ne. Wa anhu, har wayo daga Abu Huraira, anin nabi, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qala, ya ce: raghima anfu, thumma raghima anfu, thumma raghima anfu man adraka abawayhi inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul al-janna. Rawahu Muslim. Annabi ya ce raghima anfu, Allah ya turmuzar da hancin shi, sa'an nan Allah ya turmuzar da hancin shi, sa'an nan Allah ya turmuzar da hancin shi a cikin wuta. Manzon Allah yake wannan addu'ar, ko an turmuzar da hancin shi a cikin wuta, mana mummunan addu'a ce manzon Allah yake yi gawa man adraka abawaihi, wanda ya riski iyayensa guda biyu, uwa da uba, uwa da uba, ya riske su inda kibar, a lokacin tsufa, a lokacin da suka samu rauni, a lokacin da ganin su ya raunana, jikin su ya raunana, murya ta raunana, ƙarfin su ya raunana gabaki ɗaya. Lokacin da suka koma suna buƙatar shi ɗan ya agaza musu, ɗan ya dafe su wannan fa, ɗan ya taimaka musu, ya miƙar da su. Ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ne ya tarar, au kilahuma, ko biyun gabaki ɗaya, falam yadkhulil janna, sa'annan bai shiga aljanna ba a dalilin biyayya gare su. To wannan Allah ka turmuzar da hancin shi a cikin jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu duba wannan addu'a wurin wanda ya kasance bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Allah ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shine fa manzon Allah fa. Yana son mu, yana tausayin mu. Allahumma ummati ummat, unzur ya ikhwan. Amma shi ke irin wannan addu'ar shi manzon Allah gawa ga wannan mummunan dan ko wannan ɗebabben albarkar ɗan ko ya wannan fa. Yaushe za a ce ka waye gari ga mahaifiyarka ga mahaifinka dukkanin su raye ga baki ɗaya, amma baka musu biyayya, baka aikata aikin da zai kasance dalilin shigarka gidan aljanna a dalilin su fa? Me amfaninka a cikin rayuwa? Kai idan Allah ya bar ma uwa ko uba a raye, kamar an ban masu ƙofofin aljanna ne buɗe wannan fa. Mana kana da ikon shiga duk lokacin da kake so, amma menene makullin buɗe ƙofofin? Menene dalilin shiga a cikin ƙofofin? Shine ɗa'a gare su, ka mutunta su, ka darajanta su. Uwa da uba baka da wani duniya da kai maka su baki ɗaya bayan Allah da manzon Allah. Ka faranta musu, duk abin da ka samu ba su wannan fa. Nemi su ma addu'a, domin addu'a su shine sirrin cin nasararka a cikin rayuwa. Wallahi da duniya ga baki ɗayanta duka, da aljanunta da mutanenta da dabbobi, kowa ya juya maka baya, in dai kana tare da Allah sa'an nan da da'a ga iyaye, wallahi sun yi kaɗan. Allah zai taimake ka ko da yaushe ga baki ɗaya. Duk wanda ka tarar da ya cimma abin da ya cimma, wallahi ka bincika ka gani, dalilin addu'a waye? Iyaye ne. Za ka je jarabawa ne kai ɗalibi a makaranta, nemi su ma addu'a, wallahi an ƙare shi, you'll pass, amma in ka yi karatu, ko ba haka ba? In mana there's no way that you can pass the examination in ba kai karatu ba, ko? Dole sai a yi karatu. Amma su ma addu'a kuma ka yi karatu. Kana ganin wannan fa wani course ne mai tsanani sosai, yi karatu, yi karatu, sannan in zaka fita, don Allah mamaki min addu'a, Allah ya ba da sa'a, ya isa kawai shikenan. Allah zai ba da sa'a. Lafiya kalau wannan fa. Sai ka tarar da questions kamar an nemi shawararka, sai ka fara ta abun nan feeling kana ta cikawa, sai ka nema extra booklet a baka, lafiya kalau. So iyaye kenan. In zaka je neman aiki ne, ce mama min addu'a, baba ka min addu'a, zan je yau. Zaka je kasuwa ne, no kasu su ma addu'a, wannan fa an kare. Sannan kai ma ka yi addu'a in zaka fita. Shedanin aljani bai isa ya fuskance ka ba. Wani maki ƙarya yake yi, ai ba zai yi ba. Kai sallar asubahi a cikin jama'a, kai azkarus sabahi, sannan iyayenka su ma addu'a, kai addu'ar fita gida ka fita, wai sa'an nan a samu wani shedanin mutum ko aljani ya iya cutar ka, ya yi kuntata maka, wallahi yayi kaɗan a gidan duniya. In dai kana tare da iyayenka cikin aminci, kullum suna farin ciki da kai, suna son ka. Annabi Muhammad ya ce a cikin hadisi ingantacce, ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatihima. Yardar Allah tana cikin yardar iyaye guda biyu, sannan fushin Allah yana cikin fushin su. Iyaye, ku dinga ma 'ya'yanku addu'a, suna buƙatar addu'a ku dare da rana. Wanda zaka tarar da a duk duniya babu wanda mahaifiya ta fi ma addu'a kamar ɗanta ko ‘yarta. Wallahi babu. Ai shi sa kake yawo gidan duniya cikin aminci. Akwai fa mutane, akwai aljanu, makirai, miyagu da dama. So amma Allah na ta kare ka a dalilin waye? Addu'ar waccan tsohuwar da karamma. Ka je gareji ka samu kuɗi, ka ƙi bata. Ka je ka yi wani abun nan fafutuka gidan duniya ka samu, ba za ka bata ba. Sai dai ka je ka ba waccan da ke kashe maka murya a cikin waya. Ka cuci kanka a cikin rayuwa, wallahi you are lost. Allah ka shigar da mu. So iyaye kenan, Allah ka ba mu ikon karewa da su a cikin aminci. Wa anhu radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan qal, haqiqa wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni wa ahsinu ilaihim wa yusi'una ilai wa ahlumu anhum wa yajhaluna alai. فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه مسلم. أن رجلا, حقيقة ونمتن, قال يتي يا رسول الله, يا منزون الله, الوقت يتي يا منزون الله, يا رسول الله، يتي يا منزون الله, إن لي قرابة, ni ina da wasu makusanta, ‘yan uwa kenan, ina da wasu makusanta na, ‘yan uwana, asiluhum, ina sada zumuntarsu, wa yaqta'uni, amma su kuma suna yanke zumuntana. Zan je in musu ziyara, in je zumuntarsu don Allah, su kuma ba sa zuwa.
Wanda mafi yawancin mutane, 'yan uwa, a yau suna fama da wannan halin cikin rayuwa. Kana zuwa ziyara amma su ku ba su zuwa. Kana zuwa wurin gwaggonka amma ba ta zuwa. Kana zuwa wurin kawunka amma shi baya zuwa a gidanku, baya zuwa ya dubi halayenku. Ko a waya ana sadar da zumunta, 'yan uwa musulmi. 'Yan uwanka suna nesa, duba da irin ƙasar mu halin da take ciki, Allah ka muna magani ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'ukan. Ka ɗaga waya kai wannan fa zumunta ce, in ji malaman sunna. Wannan ya inganta, a baka lada, za a baka lada in ka yi fatar samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So shi wannan bawan Allah yana zuwa ziyartar su, yana sadar da zumuntar su, amma su ko suna yanke zumunta ta, ba sa zuwa. Kaga ana samun haka, ka je gidan shi wurin ziyara amma shi ko baya zuwa saboda abin duniya da ke gare shi, har ma ya fara ɗauka ai inda bai da ko sisi baka zuwa. Kai dai ba ruwanka, ka je dan Allah kawai. Dan uwanka ko shi a gabna na wannan wato jihar taku, ka je ziyarar shi. Allahumma sai idan an kulle ma ƙofa, wa in qila lakum irji'u farji'u, ko in ji Allah, in an ce ku dawo sai ku dawo. Dai daga nan an kulle ma ƙofa kenan, ba a so ka shiga kenan, sai ka dawo warka. Daga waya kira shi, in ya ki zuwa kai ƙoƙarin dinga gwadawa wannan fa. Kada kai fushi ka ce kai wallahi ba za ka saki ba. Mu daina bari fushi na rinjayar mu, ƴan uwa musulmi, sai mu yi damun sani mai ɗimbin yawa a cikin rayuwa. Mu daina bari fushi na fusatar mu yana janye mu, ƴan uwa musulmi, sai mu yi da sani mai yawa a cikin rayuwa. Mu yi haƙuri da ƴan uwanmu, su ne mafi cancantar waɗanda ya kamata a ce mu yi haƙurin zamantakewa da su a gidan duniya. Kada ka dinga fushi da ƴan uwanka. Ƴar uwarka ce wannan, ka daina fushi da ita. Ɗan uwanki ne wannan, ki daina fushi da shi. Me zai ƙara miki ne a cikin rayuwa? Me zai ƙara maka ne a cikin rayuwa idan kana fushi da ɗan uwanka? Me zai ƙara maka ne? Mu duba a cikin Alƙur'an a Suratul Nur, a hadithatul ifk, wancan rigima da ta faru da aka yi kiran ƙarya aka jingina ga Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wala ana man yasubbuha. A cikin Alƙur'ani Allah ya wanke ta sharaf wannan fa. A cikin sunnar Manzon Allah aka wanke ta. Allah ya jefa wannan a cikin zukatan muminai suka gamsu da Aisha. Ƴan uwa musulmi, wallahi daga cikin babban abun da ke cutar mu a gidan duniya shine a duk lokacin da labari ya zo gare mu kan wani da muka san na kirki ne, rashin tsayawa mu yi binciken tanutsu da rashin samun amincin nan da ɗorewa a cikin rayuwa da rashin ba da uzuri shi ya jefa mu a cikin bala'in da muke fama da shi a cikin duniya a yau, na yanke zumunta, na bala'uka kala-kala, hasada, sharri mai ɗimbin yawa. Idan an kawo muku bayani wannan fa, ku tsaya ku yi bincike mana. Idan an zo an kawo maka labari, ka tsaya ka tabbatar da shi mana. Daga zuwa an kama wani ya zage ka, shikenan, ai da mun na san wani baya suna. Waye gaya maka ne? Kana da aminci da shi wannan da zai kawo maka ne? Shine fa ya zage ka, ba wancan ba, saboda baka da tabbaci kan wannan. Amma da man shedanin ka kai ma nan ya haƙe ka a cikin zuciya kan wannan, da an kawo kai ma za ka rufe shi kenan fa, baya son ka da ma kaza da kaza. Ka ɗauki karan tsana ka ɗora mai a cikin rayuwa, ki ɗauki karan tsana ki ɗora mata a cikin rayuwa. Shi kuma da man babu abin da Iblis ya fi so kamar wannan. A yanki zumunta yana daga cikin babban muradin Iblis a gidan duniya. Ka duba zumunta aure wannan fa, wacce zumunta tafi wannan? Amma duk wuni, duk safiya, kai dukkanin cikin ayyuka miyagu, babu aikin da shaidan ya fi so kamar me? Raba aure. Zumunta mai girma kenan. Raba aure ya fi soyuwa a wurin Iblis fiye da shirka da Allah. Raba aure ya fi soyuwa a wurin Iblis sai da aje a yi tsafi. Duba wannan zumunta mafi girma, ‘yan uwa musulmi. So me yasa muke samun wannan ne a cikin rayuwa? Zukatan mu ba su da kyau ne, shi yasa mafi yawancin mu zunubai sun yawa a koda yaushe, babu neman gafarar Allah madaukakin sarki. Mu zauna da kowa a cikin aminci. Idan za ka yi zama da mutum, ka zauna da shi da zuciya ɗaya ta dan Allah kawai. Kada ka cutar da shi, kada ka ha'ince shi, kada ka yaudare shi, kada ka mai makirci, kada ka yi hasa da shi, kada ka yi faɗa da shi, kada ka yi gaba da shi. Yi haƙuri, yafe mai. Idan ya ƙi baka, ba shi wannan fa. Idan ya ƙi zuwa ziyara, ka ziyarce shi dan Allah. Sai ka tarar da Allah yadda Allah zai ɗaga ka a cikin rayuwa. So a hadisatul ifki, an ƙiri ƙarya an jingina ma Aisha da cewa matar manzon Allah zanat, ta yi zina. La haula wala quwwata illa billah. Aisha Ummul mu'minin, ma shanu Ummul mu'minin wa shani hudi al muhibbu laha wa dhalla shani. Allah ya ƙara mata yadda.
Su bayan Allah maɗaukakin sarki ya wanke ta, sai Abubakar As-Siddiq, mahaifin Aisha, Allah ya ƙara mushi yadda, khalifa na farko daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yayi nufin aka samu Mistah ibnu Athatha ya je ya zazzagi Abubakar, ya ci mutuncin Abubakar, Allah ya ƙara mushi yadda. Sai Abubakar ya so ya yanke alaƙa da shi gabaki ɗaya. Sai Allah ya mai yin saiti ga Abubakar, yana mai mishi hannunka mai sanda, kada ya haka, ba kyau. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yutu ulul qurba, an yutu wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a, kada waɗanda ya kasance ma'abuta falala daga cikin ku, masu akwai, masu dukiya, masu matsayi, wannan fa ya kasance su ƙyale haƙƙin da ke tsakaninsu da ‘'yan uwansu na zumunta, kada su yanke zumunci, kada su aikata. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, lalle su yafiya, lalle su kauda kai, lalle su yi haƙuri, in ji Allah. Shin hala su ba sa so a gafarta musu ne? Shin hala ku ba ka so Allah ya yafe muku ne? Me yasa shi idan ya maka laifi ba za ka manta ba, ka ƙyale shi ka yafe mishi? Ka daina ɗauka kowa a cikin zuciyarka, ɗan uwa musulmi, sai ka yi rayuwa a gidan duniya cikin aminci. Idan an cuce ka, ka yi haƙuri. Idan an munana maka, ka yafe. Kai baka so Allah ya yafe maka ne? Kai baka so Allah ya gafarta maka ne? To me yasa kake dakon damuwar wani a cikin zuciyarka wanda shi ba mata kun kai ke bakila misali? Kai haƙuri ka yafe, kai ma kana son gafarar Allah. In ya zage ka, ƙyale shi, manta da shi. Ya mamakirci, yafe mishi, wata rana zai gano gaskiya. Kana son a dalilin haƙƙin ka ɗan uwanka musulmi gobe kiyama Allah ya tsaye da shi a jefa shi a cikin wutar jahannam? To kai me ka ribantu da shi a wannan halin? Me ka ribantu da shi? Ka yi haƙuri. Idan an cuce ka, Allah zai fi san maka haƙƙinka, amma ka yafe, yafi alkhairi, domin kai ma kana son gafarar Allah, kai ma kana son yafiyar Allah. Ba kowa yake samun wannan a cikin zuciya ba sai masu kammalallin imani. Allah ka samu daga cikin su. So mu yi haƙuri ƴan uwa musulmi, rayuwa haka take fuskantar jarabawoyi kala-kala daga wurin mutane, amma idan ka ɗauke kai, Allah zai gafarta maka kai ma. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana ƙara ma mutum izza idan ya zanto mai yafiya ne. Sannan Allah na ƙara ɗaga darajar mutum idan ya kasance mai tawadu'i ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu samu wannan ƴan uwa musulmi. So shi wannan ɗan uwan ya kasance yana sadar zumuntar su, amma su ko ba sa sadar zumuntar shi. Yace wa ahsinu ilaihim, kuma ina kyautata musu, wa yusi'una ilayya, amma su ko suna munana mini.